Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله: فصل. ومن كيده للإنسان أنه يورده الموارد التي يخيل إليه أن فيها منفعته، ثم يصدره المصادر التي فيها عطبة، ويتخلى عنه ويسلمه ويقف يشمت به ويضحك منه، فيأمره بالسرقة والزنا والقتل، ويدل عليه ويفضحه. قال تعالى: وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم، فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. فإنه تراءى للمشركين عند خروجهم إلى بدر في صورة سراقة بن مالك، وقال: إني جار لكم من بني كنانة أن يقصدوا أهلكم وذراريكم بسوء. فلما رأى عدو الله جنود الله من الملائكة نزلت لنصر رسوله فر عنهم وأسلمهم، كما قال حسان: دلاهم بغرور ثم أسلمهم، إن الخبيث لمن والاه غرار. وكذلك فعل بالراهب الذي قتل المرأة وولدها، أمره بالزنا بها ثم بقتلها، ثم دل أهلها عليه وكشف أمره لهم وأمره بالسجود له، فلما فعل فر عنه وتركه. وفيه أنزل الله سبحانه: كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. وهذا السياق لا يختص بالذي ذكرت عنه هذه القصة، بل هو عام في كل من أطاع الشيطان في أمره له بالكفر لينصره ويقضي حاجته، فإنه يتبرأ منه ويسلمه كما يتبرأ من أوليائه جملة في النار، ويقول لهم: إني كفرت بما أشركتمون من قبل، فأوردهم شر الموارد وتبرأ منهم كل البراءة.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya marar iyaka ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan safiya ta Lahadi 20 daidai ga watan Rabi'in al'akhir a shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda kuma shine 6 ga watan 12 a shekara ta 2020 na lissafin miladiya. Wannan shine darasinmu yau na ɗari da nawa ne? Da goma daidai ko? Na'am, 110 a karatun da muke a littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Za mu shiga yau fasali a cikin wannan babi na 13, wanda shine asalin littafin da malam ya rubuta domin bayanin makirce-makircen shaitan da yake wa ɗan adam a cikin wannan rantsuwa da ya cewa sai ya halaka shi saboda tsananin ƙiyayya da yake baya so ya ga ya samu alheri, kuma zai yi duk abin da zai ga ya tabbatar da shi a cikin sharri da nadama da shiga wutar jahannama. To daga cikin abin da malam ya ambata na farko shimfiɗa ce shi ma dai har yanzu kafin ya fara kawo misalan, amma nan yau Abin da zai tattauna mana hanyoyin da shaidan ke bi na gururi da yake sa wa ɗan adam ɗin, ba yana masa alkawari ba, yana masa sa masa burace-burace. To akwai dabaru da yake bi don ya cusa irin waɗannan abubuwa a cikin zuciyar ɗan adam ya halaka shi ta hanyar ruɗi. Babba daga ciki shine zai sanya shi ya aikata laifin, kamar da malam zai gaya mana, mun ji karatun yanzu. Yace wa min kaidihi lil insani, daga cikin makircin da yake wa ɗan adam, annahu yuriduhu al mawarid, shine zai angiza shi ya tura shi cikin magangara, allati yukhayyalu ilayhi ko yukhayyilu ilayhi anna fiha manfa'ata, wanda shi zai riya masa, zai sanya masa ya riƙa tunanin kamar wannan inda ya gangara din akwai amfani a gare shi, akwai wata fa'ida da zai samu. Shi zai tura shi ya angiza shi ya fada wani wurin da yake tsammanin akwai amfani a gare shi. Thumma yusdiruhu almasadir allati fiha atabuhu, sannan kuma sai ya jawo shi zuwa ga sabubban da za su zama su ne dalilan da za su sa ya mutu, wato halakarsa. Atab ana nufin halaka, yawwa, allati fiha atabuhu, wanda yake halakarsa a ciki take, mana shi zai janya masa sabubban. An ce asdarahu shine dai kamar shi ma ya tura shi din, ya jawo masa, ya angiza shi zuwa ga sabubban da za su halaka shi. Sannan in yi hakan, wa ya takhalla anhu, sai kuma ya rabu da shi, daga ya ga ya halaka sai ce ba ruwansa da shi. Wa yuslimuhu, sai sallama shi. Yan ce a sallama kamar ka yi alkawari za ka ba mutum kariya, sai lokacin da aka zo za a kama shi sai ka gudu, sai ka ƙyale shi, sai ka bar shi zuwa ga waɗannan da za su kashe shi. Shine ma'anar aslamahu, ba wai ya sa ya musulunta ba, a'a, ya sa shi ya halaka, ya ce ba ruwansa da shi, ya gudu ya bar shi ya halaka. Kamar ka ɗauki yaro ne ka tafi da shi daji, ga namun daji, sai ka gudu ka bar shi, faqad aslamtahu, to ka je ka jefa shi a cikin halaka, ka sallama shi, ka gudu. Wa yatakhalla anhu wa yuslimuhu wa yaqifu, sannan kuma ba gudu zai ba fa, tsayawa zai yi a gurin. Yashmatu bihi, ina masa dariyar keta bayan an kama shi. Wa yadhaku minhu, yayi dariya ya more cewa gawa ne ya ja shi, ya jawo, yayi masa da'a, kuma ya tona masa asiri, an zo an kama shi, gashi nan kuma yau ya shiga uku. Babu abin da shaidan ke murna a kansa ya ga mutum ya shiga uku, an kama shi ya halaka. Fa ya'muruhu bis-sariqati, misali zai umarce shi da sata, wa zina, da zina, wal qatl, da kisan kai, kuma ya nuna masa wani amfani a cikin wannan abu, ya ce je kai satan mana, wannan abun da Allah duk kayan gwamnati ba karewa yake ba, kuma kowa ma rabansa yake ɗauka, kawai kai abunka. Eh, haka ba haka ake ba yanzu. Mutum sai ya rufe ido inda wata amana ta kuɗin al'umma a hannunsa, daga wani talaucinsa ya zo, sai ya manta da wannan harkar amana ɗin, sai ya ɗauki talaucinsa gaba ɗaya ya ɗora akan wannan dukiyar al'umma, ya ɗauka a ciki zai kaza, a ciki zai kaza. Wannan bala'in kullum muka zo ta karatu kansa, ina tsayawa a kansa in yi magana ba don komai ba, wallahi saboda yadda abin takaici, ba musulmin ba, ba wanda ba musulmin ba, in dai mutum yana kan wani abu na madafan iko, ko a siyasance, ko kuma a wani mataki dai na shugabanci, ko ma'aikacin gwamnati da amana take ƙarƙashinsa, sai ka ga ba abin da yake nema. Shi yasa ma mutane gaggawa ake a yi masa murna, ya samu wani matsayi, ya samu wani position da zai riƙa fantamawa. Rayuwar da yake yi an tabbata ba ita ce rayuwar da ya kamata yi da albashinsa ba, abin da yake shigowa hannunsa ba shi ba ne zai masa waɗannan abubuwan. Kuma asirin ya tonu, yana yin ritaya ka gan shi ya zama abin tausayi, wata biyu ya isa. Ya bari ya sabar wa kansa da ɗaukar abin da ba haƙƙinsa ba. Duk abin da ya same shi da rayuwarsa da gidansa da komai ya mai da shi kan wannan kujerar ko teburin da yake wato occupying.
Duk abin da zai zo akan wannan zai a ciki za a duk inda za a nemo kuɗin makarantar yara daga ciki za a biya, wanda alhali ba haƙƙinsa ba ne. A yi dabaru da za a yi a ƙara farashin abu, a ƙara mai wannan duk dabara dai, wasu abubuwan ma baka san su ba, hanyoyin da ma'aikata suke. Wallahi a ji tsoron Allah. Yanzu mutum da jiya muke zancen da wani shi da business mutum ya buɗe nasa na ƙashin kansa, ya jawo wasu su zo su taimaka masa, kullum idansa a kansu yake kasa sace masa kuɗi. Amma in gwamnati ce kai ka ce ba ta da wani abu, kawai kowa ya kwashi abin da zai kwasa. Wallahi mu ji tsoron Allah akan wannan abu. Haƙƙi ne na al'umma kuma Allah baya barinsa. Duk abin da ka ɗauka ba da haƙƙi ba sai Allah ya tambaye ka akai. A lokacin da zaka zo kana tunanin yi din sai ga shi ɗan yana zuga ka, to yanzu idan maka wannan ba me za ka, in ma ka bari wasu za su zo su. To in ka bari wasu suka yi dai ba kai kai ba, kuma ran kiyama ba kai za a kira me yasa ka akai ba, wanda ya din shi za a kira. Ka yi ƙoƙari ka yaƙi zuciyarka, kar ka bari wallahi zuciyarka ta saba da taɓa abin da ba haƙƙinka ba. Wani akan abin da ya shafi mai ma mai kula da inji, ka duba ka ga mutum a ce mai kula da inji generator na gidan wani ko na wani ofishi, sai a ciki zai ɗauki abin zai je zai sayar, wai da wannan abin zai ce fa ne. Mutum ya sabar wa kansa. Wa ina faɗa ne za ga cewa wani lokacin an ɗauka daga can sama kawai ake yi, har ƙaramin inda ya samu dama to zai ɗauki rayuwarsa gaba ɗaya ɗora akan abin da ba nasa. Kar mu saba da wannan abu, kar mu saba, wallahi akwai matsala a ciki. Kuma Allah yana lalata rayuwar mutum gaba ɗaya sakamakon waɗannan abubuwa. Allah zai tsare. To shaidan zai raya maka cewa wannan abun alherin kama a nan yake. Duk wani suna da za a gyara abun zai gaya maka, albarkar ofis ce, ai menene, ai suna iri-iri a wurin ma'aikata akwai shi, akwai su. A sa wannan, a sa wannan, a yi dabaru, a kintsa wannan, a ƙara farashi, a kiro, a yi claim ɗin da ba a yi aikin ba, duk a rubuta. Kawai saboda me? Shi dai tun da damarsa ce a bashi, in wani ya zo kuma ya san yadda zai yi. Kai wallahi gwamnati da mace ce da tuntuni ta daɗe da mutuwa. Allah kuwa abin rashin tausayin yayi yawa, wani abin in ka ga abin da ake, Allah zai kyauta, Allah ya sauke. To haka ya angiza mutum ya aikata zina, ya angiza shi ya kisan kai akan neman duniya, akan neman wani matsayi, a raba wani da rayuwarsa. Sannan kuma bayan ya yi laifin, wa yadullu alaihi, shi zai nuna wa mutane ga wanda ya laifin, sai tona ma asiri, shine ma'anar ya dullu alaihi. Ya ce ina mutane ku zo ku gani wane ne, ana binciken waye, zai nuna musu cewa wanan nan kai kai, bayan fa shi ya sa ka. Wa yafdahuhu, ya bankaɗa masa asiri, ya tona masa asiri. Qala ta'ala, ga abin da yake nuna mana wannan abin da Malam Ibn Qayyim ya ambata mana daga cikin Alqur'ani. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. To ne shine ya ziga ka din, ya nuna maka amfanin abin da kake. Ka ambata yayin da shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, kafirai a yaƙin Badar. Wa qala, ya ce da su, la ghaliba lakum al-yawma minan nasi, a cikin mutane dai babu wanda za su rinjaye ku a yau, in dai ina tare da ku to babu wanda za su fi ƙarfin ku. Haka ya gaya wa kafirai. Wa inni jarun lakum, ni mai ba da kariya ne gare ku, ina tare da ku. Da rinduna ya zo ta aljanu, ya zo wurin, ya yaudari kafirai, suka ga wannan adadi mai yawa na aljanu, kowa da makaminsa, sai suka saki jiki cewa yau ai za su gama da musulmi. Falamma tara'atil fi'atani, yayin da ɓangarorin nan guda biyu, da na musulmi da na kafirai, suka fuskanci juna, shine falamma tara'atil fi'atani nakasa ala aqibai, raja'a shine ma'anar nakasa, sai ya juya ala aqibai, ya juya baya akan digadigansa, ma'ana ya tsere. Wa qala, sai ya ce, inni bari'un minkum, ai ba ruwana da ku, ba ruwana da ku, inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba ku gani. Kaji ma kiri ya zuga su, Ya ce su tsaya, ya zo da rundunar da suka gani da ido suka ruɗe, suka yi tsammanin cewa taimako ya zo musu daga inda ba su sani ba. Yayin da suka ruɗu da haka sai juya baya da ya ga mala'iku, fi'atanin nan, fi'at almu'minin da kuma fi'atul kafirin. To a cikin fi'at mu'minin sai ga mala'iku, mala'ika Jibril ya zo shi ma da runduna ta mala'iku, Allah ya aiko su taimaki mu'minai. Shedan yana ganin haka shine sai juya baya ce ni ina ganin abin da ba kwa gani. Nan kafirai su ba sa ganin mala'iku, sai dai ana yaƙi kawai su ga kawuna suna zuba, kan kafirai na takwarara zuba yake kawai ana ta kashe kafirai, ba su ga masu kisan ba. Amma shi Iblis ya gani, yana ganin su shine sai ya gudu da shi da irin dinar da ya nuna musu kamar ta gaske, sai suka gudu suka juya baya. Bayan kuwa ya ce inni jarul wa inni jarul lakum. To yanzu ya juya musu baya sai ce inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah, ni tsoron Allah nake. To ka ji shi ma tsoron Allah yake, yana tsoron Allah, shi yake faɗin haka. Malamai sun yi magana dai akan me ake nufi da wannan tsoron nasa, za mu zo mu ji insha Allah. Sai ce wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. To kaga dai a nan Allah ya tabbatar mana cewa shedan yana zuwa da hanyoyi daban-daban na makirci, ya yaudari mutum ya aikata abu, sannan in ya aikata yayin da ya tabbata cewa ba shi da mataimaki sai ya juya baya, sai ya gudu, sai bar shi a cikin halaka. To sai ce fa innahu tara'a lil mushrikin, ya bayyana shi Iblis lil mushrikin ga mushrikai inda khurujihim ila Badr, yayin da suka fito za su tafi Badr, fi surati Suraqat ibn Malik, Suraqat ibn Malik, sura irin ta Suraqa dan Malik, ɗaya daga cikin sahabbai, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke da tarihi da kissa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin waɗanda aka turo su. Mun karanta asira in ba ku manta ba ko, da suka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su kashe shi, su kai kansa don a ba su raƙumi 100. Allah maɗauki ya hana shi wannan damar, har daga baya dai ya musulunta, kun san kissarsa. Yawwa. To sai Iblis ya zo da sura irin ta Suraka, sai suka ga kamar Suraka ne ya zo taimakon su, tunda a lokacin bai musulunta ba. Yawwa. Wa qala, sai ce ana jarun lakum min bani Kinana, na zo in ba ku kariya daga bani Kinana. Bani Kinana yana nufin Qurayshawa. An yaqsidu ahlakum wa zarariyakum bisu'in, dan kada su zo su nufi iyalanku da zurriyarku da wani abu mummuna, zan ba ku kariya. Falamma ra'a aduwwullahi junudallah, yayin da shi maƙiyin Allah Iblis ya ga junudallahi minal mala'ikati, ya ga rundunar Allah ta mala'iku, nazalat li nasri rasulihi, sun sauka domin su taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farra anhum, sai gudu ya bar waɗannan kafiran Qurayshawa. Na an ce Banu Kinana, kun san zuriyar gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ko daga cikin kakanninsa akwai Kinana. Yawwa. To shine in an ce Banu Kinana su yake nufin ya zo don ya ba su kariya kada Banu Kinana su yi musu wani abu. To amma da ya ga mala'iku farra anhum wa aslamahum, sai gudu ya bar kafiran, wa aslamahum, shi ma sai sallama su, ya bar su a gaban mala'iku su halaka su. Kama qala Hassan, kamar yadda Hassan ibn Thabit a cikin waƙensa yake cewa dallahumu bi ghururin summa aslamahum innal khabitha liman walahu gharraru. Dallahumu bi ghururin, ya nuna musu, ya ruɗe su, ya sa su a hanya ta hanyar ruɗinsa, da ruɗi irin nasa ya sanya su a wata hanya, shine dallahu, ya ɓatar da su. Thumma aslamahum, sannan kuma ya rabu da su suka halaka, bai taimaka musu ba. Innal khabitha, lalle shi wannan mummunan abu wato Iblis, liman walahu, ga wanda ya jibince shi, ya ƙaunace shi, ya yi da'a gare shi, rarrarutu mai yawan ruɗi ne, shi mai yawan ruɗi ne ga wanda ya bi hanyarsa. Waɗannan abubuwan ko ga Hassan ya ambata ko kusa Allah ba ya gaya mana ba a cikin Alƙur'ani, kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu, sannan ne wa yahdihi ila azabis sa'ir.
Kutiba alaihi, Allah ya riga ya rubuta akan Iblis annahu, cewa man tawallahu, duk wanda ya jibince shi, in dai ka so Iblis ka bi shi, ya kira ka kai da'a, ya zuga ka kai laifi, kuma ka zugu ka bi hanyarsa, ka aikata abin da ya sa ka, fa annahu yudilluhu, to zai batar da mutum. Yau wa yahdihi ila azabis sa'ir. Sanannen abu ne, Allah ne ya faɗi wannan abu cewa zai ya nuna ka, ya ɗauke ka, ya shiryar da kai zuwa ga hanyar da za ta kai ka zuwa ga azaba, wato azaba wadda take ta ƙuna, mai ƙona mutum a cikin wutar jahannama. Allah tsare mu. An kira abin yahdihi, ma'ana nufin zai sa shi a hanya, ba shari'a ta shari'a ba. Da Allah muna roƙon ka tsare mu. Shedan yana da hanyoyi da yakan bi, tunda dai Allah ya bashi damar ya tashakkuli, ya canza siffarsa, to yana zuwa wa mutane ya ruɗe su ta hanyoyi daban-daban. Musamman yana zuwa wa mutum ne ta hanyar aƙidarsa. Ta hanyar aƙida kamar yaya? Ta hanyar irin abin da ka yarda da shi, irin tafiyar da kake yi, to ta nan shaiɗan yake zuwa maka. Mai kuɗi ne ya zo maka ta hanyar fantamawa da jin daɗi da maganar dukiya. Mai mulki ne ya zo ma ta haka, yadda za a ji tsoronka, a razana mutane in suna gabanka, kowa ya ji tsoronka, ka riƙa taka mutane, ana ganin kurjininka, duk ta nan zai zo maka. Mai ibada ne ya zo maka ta inda zai bi maka ta hanyar ibadar, amma ya halaka ka. Gashi ne shine kawo mana misalin wata kissa dai da kun santa a cikin littafan tafsiri, duk da dai bata inganta ba, ina daga cikin Isra'iliyat. Gashi nan malam ya kawo, ya ce wa kadhalika fa'ala bir rahibi, haka ya aikata ga wani mai bauta daga cikin Kiristoci wani zamani kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Banu Isra'ila dai. A kissar Barasisa, kuna ji ko? Barsisa ana nan a cikin littafan tafsirai, Al-Abid sunansa kenan kamar suke faɗi a cikin Isra'iliyat. Kissarsa tana cikin Isra'iliyat, an ambaci ta a littafan tafsiri da yawa, ba sai ma ka ce duba tafsiri kaza ba, duk masu da tafsiri da riwaya da wanda suke ɗaukowa kissoshin ma dai sun kawo ta. Me ya kissar wannan bawan Allah? Yace allazi qatala imra'atan, allazi qatala almar'ata wa waladaha, wanda ya kashe wata mata da ɗanta. Abin da ya faru kuma da kuka sani shine shedan yayi yayi ya fi ƙarfin wannan bawa mai bauta, ya zo masa ta nan amma ya fi ƙarfin shedan, ya biyo masa ta nan ya zille, ya zo masa ta nan ya kufce. Shi ne ya ce shi ko ya sami yadda zai yi. Shi ne zai samu wasu mutane, sai ya samu wata mata a cikin mutanen, wata yarinya budurwa, sai ya shiga jikinta ta zama mahaukaciya, ma'ana ta samu taɓin hankali. Sai ya samu ‘yan uwanta, ya ce in kuna son a yi wannan yarinyar magani, ku kai wa wancan mai ibadar wanda ya koma bayan gari ba shi da aiki sai bauta, mutumin kirki ne, zai mata magani, zai mata ruƙiya ko? Shikenan suka je suka ɗauki yarinya suka kai ta budurwa. To tunda taɓin hankali ne, za a yi karatu yau, za a yi karatu yau, za a yi kaza, za a yi kaza, suka bar ta a wurinsa. Ilai wata ran ya kalle ta sai sha'awa ta tashi, ya shiga tsakaninsu ko sai da aka yi abu, sai ga ciki. Da ciki ya faru kuwa sai yarinya ta koma gida, ciki kuma ya bayyana. Da ciki ya bayyana shine sai Iblis ɗin da kansa ya je samu ‘yan uwanta, ya tona musu asiri. A kafin a yi wannan, da ya gani shi wannan mutumin ya ga abin da ya faru, sai ce don ya rufa wa kansa asiri, sai ce bari kawai ya kashe ta da ɗan. Sai kashe matar, ya kashe ɗan cikin nata, ma'ana yana cikin, sai binne don kar a gani. Ina yarinya, ina yarinya? Sai shi Iblis ya je gaya wa ‘yan uwan cewa ku je dai gun wannan mutumin. Shi kuma da ya zo, kafin su zo sai ya zo ya same shi, shi Iblis ya sami mutumin ya ce to ka gani ne mutumin nan ne, ya ce gaya masa kai shine shaidan da ya ta ƙoƙarin ya rinjaye shi, Amma ya fi ƙarfinsa. To yau ya ce ka shiga hannuna, duk abin nan ka aikata, zina dai ka yi, kuma an san ka da ilimi da bauta a gari, za a tona ma asiri, kuma sannan gashi ka yi kisan kai. In kana so in nuna ba kai ba ne a kaɗa su wani wurin, to kai bin sujada ɗaya kawai. In kai sujada guda ɗaya, to shikenan magana ta ƙare. Shikenan abidi tun da ya riga ya halaka, ya saba wa Allah, ya yi zina, ya yi kisan kai, zuciya ta raunana, an nesanta shi daga Ubangiji, an kusanta shi daga shaiɗan. Tun da dama ko kawai yayi ya bi ta kansa ya samu wannan dama, gashi ya samu, ya sunkuya ko ya masa sujada, shikenan magana ta ƙare. An yi zina, an yi kisan kai, gashi an zo an yi shirka, magana ta ƙare, mutum ya fita daga addini. Yana yin sujadan nan shi ne ce inni bari'un minka, ce a shi kenan dama ni abin da ya kawo ni kenan, wannan abin nake so kai, kuma ni ba ruwana na ba wani taimako da zamma. Haka ya bar shi ya koma gefe, aka zo kuma aka kama shi din ne wannan abu. Sauran labari kuma kun san yadda zai kare, mutunci babu, malami ana ganin sa da ibada, ashe ashe mazinaci ne a ɓoye. Misali irin wannan, kai ka suranta irin wannan abin yadda zai faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke. Sai sa harkar mata a kiyaye, a kiyaye, Allah ya tsare. Harkar mata tana da matsala, musamman a gurin da ɗaliban ilimi da malamai da sauransu. Duk matakin da mutum zai ɗauka ya ɗauka akan tsare kansa daga aukawa cikin abin da irin waɗannan abubuwa za su iya aukuwa. Allah muke roƙo ya tsare dukkan mutuncin masu mutunci. Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya. To sai shi ne wannan kisar, amma kun ji ta dai da take. To ba ta Isra'iliya ce, ba ta da wato inganci da za a iya ɗauka a kafa wani dalili cewa tabbaci abin ya faru, tun daga ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ruwaito ta da isnadi ingantacce ba. Tana cikin dai Isra'iliyat da akan ambata in an zo fassara wannan aya ta suratul Hashr, ko كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها. Ko yawwa, to wannan sukan kawo wannan, in ka duba littafan tafsiri a wannan aya sukan kawo wannan kissa din, amma dai ba ingantacciyar kissa bace. To shine yake faɗin wannan, ya ce qatala al-mar'ata wa waladaha wa amarahu biz-zina biha thumma bi qatliha thumma dalla ahlaha alaihi. Ka gani, shi ya kira mutanen ta ya ce kun ga shi wannan mutumin ne fa, shine ku je gun wannan dai wanda yake nuna muku cewa shi na Allah ɗin nan ne, shine mugu, shine ya kaza, shine ya kaza. Wa kashafa amrahu lahu, ya tona masa asiri, thumma amarahu bis sujudi lahu, sannan ya umarce shi da ya masa sujada. Falamma fa'ala farra anhu wa taraka, ya aikata hakan shine ya gudu ya bar shi. Wa fihi anzalallahu subhanahu, shine Allah madauki ya saukar da kamar sali shaytani, kamar dai kwatankwacin shaytan ne, iz qala lil insani, yayin da ya ce wa dan adam ukfur, ka kafirta mana. Falamma kafara, yayin da ya kafirta, qala sai ce inni bari'un minka, a ni ba ruwana da kai, inni akhafu Allah rabbal alamin. To irin wannan abun haka Iblis yake zuwa mutane. In ba kuma ta ba al-Furqan da mun karanta, ma'ana littafin al-Furqan na Malam Ibn Taymiyyah ya kawo misalan irin waɗannan abubuwa, yadda Iblis kan zo da sura daban-daban don ya ruɗi mutane ta irin mazhabar da suke bi. Ya halaka mutane da yawa waɗanda a zahirinsu ake ganin mutanen kirki, to ya bi jikinsu sai da ya ɓata su a ɓoye. A sufaye akwai irin wannan abin da yawa in kana ji. Malam Ibn Taymiyyah ya kawo kisoshi da yawa a cikin Qa'ida Jalila fi Tawassul wal Wasila, haka nan a cikin Al-Furqan wanda mu karanta, duk ya kawo irin waɗannan misalai. Kamar misalin mutumin da wata rana ya gaya wa yaron gidansa baransa, ya ce in na mutu kar ku yi min wanka, ni zan dawo da kaina in wa kaina wanka. Kaji, saboda kawai a nuna wani abin mamaki, ai daga cikin karamominsa Shi bayan ya mutu ma shi yi wa kansa wanka, nan ko barinsa aka yi ba wanka. Kuma Iblis ne, shaidan ne ya zo masa, ya ce kana so mutane su ga kimar ka da darajar ka, a ɗaukaka ka a matsayin babban waliyi, to ka ga mutane kar su yi ma wanka. Za ka gani daga cikin karamominka shine kai da kanka za ka dawo kai wa kanka wanka sai ka koma. Kai daga ji ka san rudi da na shedan, ko ba ka yawwa. To sai yadda ya kira baransa kuma ya gaya masa, kuma baran nasa da mutane suka zo za a yi wanka bayan mutumin ya mutu, ya ce da kansa ya ga mutum ya zo da sura ta wannan ubangidan nasa, sai gashi kuma ya zo ya yi wankan, ana gama wankan sai ya ɓace, mutane saura ba su gan shi ba, amma dai shi wannan an ruɗe shi cewa ya ga mutum, ya ce wallahi ya ga shehuwa ne da kansa. Haka za ka sun zo suna rantsuwa, ya rantse maka da wallahi tallahi ya ga shehi an yi kaza, kuma shaidan ne, ba wani abu ba ne, shaidan ne zai zo masa da wannan sura din sai ya gan shi wai yayi wa kansa wanka. To ban san yadda za a yi wannan wankan ba. Yi wa kansa wanka ya koma kuma ya faɗi ya mutu. Da yake Iblis ne wannan abun, aka yi wankan kuma ya kama hanya ya fita, babu wanda ya gan shi. Shi kuma wannan mutumin haka ya halaka, kuma haka aka halakar da adadin mutane masu yawa ta irin wannan sura. A irin haka ne sai kaga Iblis daga cikin abubuwan da yake wa mutane, ya zai samu wani mutum da yake so mutane su zace shi a matsayin mutumin kirki, a matsayin waliyi mai karamomi, sai ya sama da shi, sai a gan shi yana tafiya akan ruwa, sai a gan shi akan wani soro, sai a gan shi a nan, a gan shi a nan, a ce ya je Maka duk sati a Maka yake sallar Juma'a ya dawo. Kuma wani ya iya ganin wani abu ya yi sama, duka shaidan zai iya ruɗa maka wannan abu ya sa maka khayalin kai imajinin eh ka ga gashi nan a sama yana yawo, har rantsuwa mutum zai. An taɓa ɗaure wani yana cikin sasari, a ɗaure shi washe gari sai a zo a same shi an kwance, kuma babu wanda ya kwance shi, ga masu gadi suna zagaye da shi, sai kawai a ga sasarin ya fita. Kuma shaidan ne ya zo masa wannan. A harbi mutum makamin ya ƙi kamawa, ba tsafi ba, ruɗi na Iblis, duk ana yin waɗannan abubuwa saboda kawai ya halakar da mutum, ya ji cewa shi wani abu ne, kuma magoya bayansa su ma su ƙara ruɗuwa su halaka. Duk hanyar da Iblis zai bi don ya sa mutane su bar hanyar Allah, maimakon girmama Allah a koma girmama ɗan adam, to Iblis ba zai bar wannan hanyar ba. Za ka duk waɗannan hanyoyin da za ka ji wa Shehu da karamominsa, wani yayi kaza yayi kaza, ya fita daga tsari na ɗan adam, abubuwa na ƙarya duk Iblis na yi. Kuma ka ga mutumin da zai maka rantsuwa ya gan shi ya dawo. Ana ba ku labarin wata rana wani shehi da kunne na ni a wani kaset nasa yana bayani, yana nan da ransa yanzu, lokacin da babansu malam wani malami babba ya rasu, an je makabarta an kai shi ran da ya rasu, ana dawowa sai ce wallahi tallahi malam ya rako su, ya rako su, da suka kai shi wai ya biyo su ya rako su, sai da ya kawo su ya rako su gida sannan ya koma kabarin ya kwanta. Ni na ji da kunne na. Irin waɗannan abubuwan duka jahilai za a zaunar a riƙa gaya musu kawai don ka ga girman wannan mutum, ai babba ne, to babba kuma daga nan sai mene? Shikenan sai a koma ana bauta masa, a roƙe shi wani abin da ba shi da iko a kansa, wani abin da ba mai iko a kansa sai Allah, sai mutum ya koma. Sai kaga shi ne zai buɗe ƙofar a riƙa zuwa makabarta, a tsaya akan kabarin mutum, an san mutum ne amma ana roƙonsa abin da ba mai iko a kansa sai Allah. Wannan kuma shirka ce da Allah da fita daga addini, kowa yake yi kuwa. Wannan sanannen abu ne, amma da yake aikin Iblis ne sai ya halaka mutane, to wannan abin cikin sauƙi yake sa mutane. Kaga mutum yana ta ruɗuwa. Ibn Qayyim duk zai kawo mana wasu irin waɗannan misalan na yadda shaidan din yake bi ya halaka mutum, ya ziga shi ya riƙa nuna wa mutane abin da a cikin zuciyarsa kuma ba haka ba ne.
Ai ta ɗaukar sa mutumin kirki, waliyin Allah, a ɓoye ko yana kwanta ma abubuwan da za ka yi mamaki da abin ke faruwa. Zinace zinace da matan mutane da menene yau, kuma wasu ma an san suna yi, amma kuma su ake gani a matsayin manyan mutane. Allah tsare. Iblis ba zai bar kowa ba fa akan hanya, in dai ya yi ƙoƙarin ya sa annabi guda ya aikata wani abu sai da tsarewar Allah, to kuma ya kai ya barka. Annabi guda ya zo ya zuga, kaga ai ya kamata a ce in akwai wanda zaka ɗebe ƙauna zaka iya halakawa, to shine annabin Allah mai samun kariya kuma ma'asumi. Amma sai da ya ƙoƙari ya shiga cikin zuciyar Annabi Yusuf, kai yana ƙoƙarin ya zuga Annabi Yusuf ya aikata wannan abu, laula an ra'a burhana rabbi. Ko ba haka ba ne? Iblis ne fa duk mai wannan aiki, annabi, annabin Allah. To ina ga wani malami mai karantarwa da sauransu, duk ba zai bar kowa ba sai ya biya testin mutane, ya gwada wane ne zai tsallake. Shi yasa kaga da harkar dukiya da harkar mata, duk wanda Allah ya tsare shi ya tsallake waɗannan, to ya ci nasara, ya gama da wannan duniyar. Muna roƙon Allah maɗauki ya sa mu ci nasara. Allah ya tsare mu. Tsarewa in ba ta Allah ba, wallahi ba wanda ya isa bugi ƙirji cewa shi ya fi ƙarfin a gwada shi. Kawai ka koma ka roƙi Ubangiji, ya Allah ka kare mu, Allah kare mu baki ɗaya. Yace wa hadha siyaqu la yahtassu billadhi dhukirat anhu hadhihi alqissatu. Wannan siyaqi na kamathali shaytani idh qala lil insani kfur bai tsaya ga wanda aka ambaci wannan kissa a kansa ba, shi wannan Barsisa da sauransu. Eh, bai tsaya kan haka ba, ba ayar iya shi za ta yi wa aiki ba, a'a, tana kan kowa. Iblis yana nan, shaidan yana nan da shi da zurriyarsa, za su matso su laɓaɓo su halaka mutum, su sa masa abin da ya yarda da shi, ta nan za su biyo masa, kamar da na ambata mana. Yace bal huwa amun fi kulli man ata'a ash-shaytan. Wannan ya shafi duk wanda ya da'a ga shaidan fi amrihi lahu bil kufri, cikin umarnin da zai masa cewa ya kafirta, li yansurahu, dan ya taimaka masa, wa yaqdi hajatahu, dan ya biya masa wata buƙata. To zai masa hakan, ya masa da'a, ya masa kafircin, sannan kuma ya watsi da shi. Fa innahu yatabarra'u minhu, to in kai hakan ma kai masa da'a, to shi kuma zai zo fa ya rabu da kai, wa yuslimuhu, kuma ya bari a kama ka, kama ya tabarra'u min awliyaihi jumlatan fin nari, kamar da a dunkule zai barranta daga ƴan uwansa a wuta, wato mutanen da suka yi masa da'a. Wa yaqulu lahu, ya riƙa cewa inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, ni ba ruwana da kafircin da kuka yi da ni, da kuka yi shirka da ni kafin wannan lokacin, wato a zaman duniya da kuka yi shirka da ni, kuka haɗa ni da Allah, to ba ruwana da wannan abun, ni kan na rabu da ku. Dama dalili na shine in jefa ku cikin wannan musifa, a azabtar da ku a wutar jahannama. Yau kuma mun yi sallama, mun raba hannun riga, shikenan mun raba gari ka ake cewa ko an yi hannun riga. To haka zai gaya wa mutanen da ya halakar a duniya. Fa awradahum ko na fa awradahum sharral mawaridi, ya angiza su mafi sharrin magangara, wa tabarra'a minhum kullal bara'ati, ya rabu da su duk wani irin bara'a da zai da su, to haka zai rabu da su, ya ce ba shi ba su har abada, bayan ko ya riga ya halaka su. Haka wallahi babu mutumin da zai bi shedan sai face shi ya zaɓi ya halaka kansa. Ka yi ƙoƙari duk yaƙin da za ka yi ka zama mutumin kirki. Wallahi ribar ka a duniyar nan shine ka tuba, ka bar abin da ba mai kyau ba, ka tuba ka koma zuwa ga Allah, ka daina barin shedan ya rinjaye ka, ka je ka aikata abubuwan da zaka zo kai nadama, ko asirin ka ya tonu, abubuwa su zo su lalace maka tun a duniya. To ballantana a lahira kuma ya ce ba ruwansa da kai, yana kallo an maka azaba, yana dariya kafin a zo kansa. Allah tsare mu. Yace wata kallaman nasu fi qawli, haka ne ko, fi qawli aduwillah. Malamai sun tattauna dangane da faɗin Iblis da yake cewa inni akhafu Allah. Me ake nufi da inni akhafu Allah? Gashi ya faɗi, ya ce inni akhafu Allah, shi tsoron Allah yake. Fa qala Qatada wa ibn Ishaq da Muhammad ibn Ishaq makamantansu sun ce sadaqa aduwullah, maƙiyin Allah ya yi gaskiya a nan. Eh, Fi qawlihi, da yake cewa inni ara ma la tarawun, wa kadhaba, amma kuma yayi ƙarya fi qawlihi inni akhafu Allah. Eh, abin da ya faɗa inni ara ma la tarawna, wannan gaskiya ne, yana ganin abin da mutane ba sa gani, amma cewarsa inni akhafu Allah to ƙarya yake. Allah ya hakaito mana cewa ya faɗa, don haka ya faɗa ko, amma kuma maƙaryaci ne shi. Wallahi ma bihi makhafatullah, suka ce wallahi babu wani abu mai suna tsoron Allah tare da shi. Walakin alima, amma ya san annahu la quwwata lahu wa la mana'a, ya san ba shi da ƙarfi, babu kariya da zai samu. Fa awradahum wa aslamahum, yangiza su kuma ya rabu da su. Wa kadhalika adatu aduwillah, haka nan al'adar maƙiyin Allah take biman ata'ahu, ga duk wanda ya da'a gare shi. To haka zai halaka ka kuma ya gaya maka inni akhafu Allah, bayan kuwa ya san ƙarya yake, ba tsoron Allah yake ba. Inda yana tsoron Allah ai duk da bai aikata waɗannan abubuwan ba, da bai yi, da ma tun farko bai ƙi yin sujjada ga Annabi Adamu ba, wanda shine sababin da yasa aka fidda shi daga aljanna, ko ba haka ba? Sannan kuma hassada a matsayin zunubin farko da girman kai da aka fara saba wa Allah da su, da shi kuma shi ya zo da su, da wannan hasada bata shige shi ba har yin rantsuwa cewa wannan din da aka hadha allazi karramta alayya la ahtani kanna dhurriyyatahu illa qalila, ko ba da bai faɗi waɗannan abubuwan ba, da bai yi alƙawarin sai ya halaka mutane ba sakamakon an fifita ɗan adam a kansa. To don haka ƙarya ne. Wa qala ta'ifa, wasu malaman kuma suka ce inna ma khafa batshatallah, abin da yake tsoro shine kamun Allah, kada Allah ya kama shi bihi fi dunya, a nan duniya, kama ya khafu al-kafiru wal fajiru an yuqtala aw yu'khadha bi jurmihi, irin yadda kafiri ba yana tsoron a kama shi ba kuma a kai shi kotu a yi masa hukunci a ɗaure shi, kafiri ba yana tsoro ba? To shine irin tsoron da shaidan din yake yawa, tsoron a kama shi a duniya, tsoron a azabtar da shi a duniya. La annahu khafa iqabahu fil akhirati, ba ana nufin yana tsoron azabar Allah a lahira ba. To malam Ibn Qayyim ya ce wa hadha asahhu, da wancan ra'ayi na farko da wannan, to wannan din yafi. Me bambancin ra'ayoyin guda biyu? Na farko ne aka ce ra'ayin sukata sun ce ƙarya yake, ko yau ya faɗin sa da ya ce inni al'arama la tarawna gaskiya ne, amma cewa inni akhafu Allah ƙarya yake. Su kuma wannan ra'ayi na biyu suka ce i da ya ce inni akhafu Allah da gaske ne, yana tsoron kamun Allah ne, kada a damƙe shi a duniya a yi masa wani abu tun ma kafin zuwa lahira, abin da yake tsoro a yi masa ke. To shi ne malamin ya ce wa hadha asah wa hadha al-khawf la yastalzimu imanan wala najatan. Irin wannan tsoron kuwa ba tsoro ne da yake in duk mai shi yana tare da imani ko ya tsira ba. Yau ko mutum da irin wannan tsoron zai iya zama a matsayinsa na kafiri kuma ya halaka. An fahimci abin da haka ba tsoro ne na imani ba, a'a tsoro ne kawai irin yadda kafiri a duniya yake tsoron a kama shi. A kun gane? To sai ce qala al-kalbi, al-kalbi yana cewa, galibi za ku ga malam yana yawan kawo ra'ayoyin kalbi ko a wasu wurare in ka kula yakan kawo ne don ya raddin sa, zai kawo sai ce amma was sawabu ko, to wannan ma haka ne. Qala al-kalbi khafa an ya'khudhahu Jibril, abin da yake nufi yana tsoron mala'ika Jibril ya kama shi, fa yu'arrifahum halahu, sai mala'ika Jibril tona masa asiri ya gaya wa kafiran Makka din da suka zo suka ɗauki cewa shaidan din zai taimake sai ce kun gaba wannan ba Suraqa ba ne, wane ne? Iblis ne. Mala'ika Jibril zai tona masa asiri, ma'ana fa yu'arrifahum ay fa yu'arrifa quraishan ko halahu hala iblis, fala yuti'unahu, sai ya zama cewa ba su yi masa da'a ba. Abin da yake tsoro din kenan, wai in ji Kalbi cewa inni akhafu Allah, to abin da yake nufi kenan. To shine Ibn Qayyim cewa hadha fasidu, wannan sam sam ba haka ba ne. Fa innahu inna ma qala lahum zalika ba'da an farra wa nakasa ala aqibihi, ba lokacin da suka fara taruwa ba ne, bai faɗi wannan ba sai lokacin da ya ga mala'iku an zo fagen daga, domin lokacin da ya gaya musu inni jarun lakum ɗin nan, a lokacin da ake tattaruwa ne kafin a baro Makka Ko ana kan hanyar da za a je Badar. Yau akan hanya kai, ba kafin a baro maka ba, ana kan hanya kafin a je Badar. Yawwa, amma wannan kuma lokacin da mala'ikun suka zo za su taimaka wa muminai, da ya gansu shine ya ce inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Kaga kenan ashe ba magana ce ta ashe yana tsoron a tona masa asiri dan kassi masa biyayya ya ci gaba da zama tare da su ba su gane shi ba. Ai kun gane abin ko? To shine mun kai ce samsam ba wannan magana ta Kalbi ba ita bace daidai. Yawwa, sai ina ne? Fa innahu inna ma qala lahum dhalika, ai ya faɗa musu wannan magana ne, inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah, ba'da an farra, bayan ya gudu, wa nakasa ala aqibihi, bayan ya juya baya. Illa an yurida, sai dai idan ana nufin annahu idza Arafa al-mushrikuna, cewa idan mushrikai suka gane annal ladhi ajarahum, wannan da ya ce zai taimaka musu, wa auradahum, kuma ya gangarar da su wannan magangara ta halaka, cewa Iblisu ne, lam yuti'uhu, in suka san cewa Iblisu ne to ba za su yi masa da'a ba, fi ma ba'da zalika, bayan wannan, ba wai a wannan ranar ba. Eh, in dai suka san shi ne to daga ranar kuma ba za su sake masa da'a ba. Sai dai idan wannan ake nufi, ya ce wa qad ab'ada nuj'ata in arada zalika, in ko haka yake nufi to gaskiya ya ƙara nesanta zancen ma gaba ɗaya, shine ab'ada nuj'ata. Ana faɗin wannan kamar da ya faɗa mana ƙasa, ab'adan nuj'a bi dhammin nuni, haka ake karantawa, ba naj'ata ba ne. Ab'adan nuj'a bi dhammin nuni wa sukunil jimi, an-nuj ay ra'a fi ghairi al-makan al-munasib lirra'i. Abinda ake nufi, mutum ya je irin da ba nan ake yin kiwo ba ya je ya kiwo, to shine ake faɗin wannan kalma ta a ce ab'adan nuj'ata. Yace wa huwa masalun, misali ne ko in ce kai karin magana ne, yudrabu, wanda ake faɗa, liman ibta'ada fi kalamihi anil murad. Idan mutum yana magana sai ya faɗi abin da ya nesa da abin da ake nufi ma gaba ɗaya, ma'ana ana so ya matso nan sai ya ƙara wani nisa can, ya faɗi wani abin ma ba a kansu yaƙin yake ba, to shine ake cewa faqad ab'ada nuj'ata. An gane? To yana nufin dai wannan tafsirin yayi nisa sosai, wannan magana ba ita bace daidai. Haka ake faɗi an-nuj'a, yau bi dhammi nun wa iskanil jim. To sai shi ina ne? In arada bidhalika wa takallafa ghayr al-murad, kuma yayi ci da ƙarfi, ya ƙoƙarin ya faɗi abin da shine fassarar aya kuma ba haka ba ne, ba shi ake nufi ba, shine ma'anar takallafa ghayr al-murad ko kuma takallufun ghayru al-murad. Wa qala Ata, shi kuma yana cewa inni akhafu Allah an yuhlikani fi man yuhliku, shi ni ina tsoron Allah ya halaka ni cikin waɗanda yake halakawa. Ya ce abin da yake nufi da inni akhafu Allah kenan. Sai ce wa hadha khawfu halaki dunya fala yanfa'uhu, wannan tsoron halakar duniya ne ba zai amfane shi ba ko yawwa. Sannan sai yake cewa wa qala az-Zajjaj wa Ibn al-Anbari, da az-Zajjaj da kuma Ibn al-Anbari sun ce dhanna anna al-waqt alladhi unzira ilayhi qad hadara. Abin da yake nufi da inni akhafu Allah, ya zaci cewa lokacin da aka yi masa alkawarin za a yi masa jinkiri har zuwa ga wannan lokacin, to lokacin ne ya zo, shi yasa ya ce inni akhafu Allah. Wasu haka suka ce. Zada Ibn al-Anbari, da Zajjaj da Ibn al-Anbari a cikin malaman Larabci su suka faɗi wannan, amma Ibn al-Anbari har ya ƙara da cewa qala akhafu an yakuna al-waqtu al-ma'lum alladhi yazulu ma'ahu inzari qad hadara. Yace abin da nake tsoro, wato Iblis yana kamar yana cewa ne ina tsoron alwaqtu ila alwaqti al-ma'lum ɗin nan da Allah madauki ya ce zai jinkirta masa zuwa alwaqti al-ma'lum, sanannen lokaci, alladhi yazulu ma'ahu inzari, wanda jinkirin da aka yi min bayan sa wannan abin zai gushe, qad hadara, to wannan lokacin ne yayi. Shi yasa ya ce yana tsoro fa yaqa'u bi al'azab, sai azaba ta hau kaina. Fa innahu lamma ayana al-mala'ika, domin ko da ya ga mala'iku, khafa an yakuna waqtul inzari qad inqada, to da ya ga mala'iku shine shi kai yana tsoron lokacin da aka jinkirta masa ɗin nan ne fa har yayi, shi yasa don haka halakarsa ce ta zo, shi yasa ya ce inni akhafu Allah. Fa qala ma qala, shine ya faɗi abin da ya ambata, ishfaqan ala nafsihi, dan tausaya wa kansa. Wannan dai tafsiri ne na Waɗannan maganganu dangane da abin da Allah maɗauki ya faɗa dangane da shi wannan wato Iblis. Wa min kai to na ɗauka lokaci minti 5, to ai sai mu tsaya haka kenan, tunda mun gama wannan fasali ɗin ko sai zama za mu tashi a fasali na gaba. Wa min kaidi aduwillah annahu yukhawifu almu'minina min jundihi wa awliyaihi, shine abin da za mu tashi a kansa insha Allah ta'ala. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu fi ƙarfin shedan. Allah ka tsare mu daga aukawa cikin tarkonsa. Wannan da duk wata hanya da yake bi, ta hanyar halakarwa, ta hanyar riya, da hanyar nuna wa mutane mutumin ƙwarai ne, da hanyar dukiya, da hanyar mata. Ya Allah, in ba kai ba babu mai tsare mu. Ya Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, ka tsare mana mutunci, Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka tsare mana ƴaƴan mu, Allah ka tsare mana matan mu. Duk wani mutumin kirki Allah ka tsare shi. Haka nan mutanen banzan, ya Allah ka shirya su. Allah ka kunyata shaidan a idan mu, Allah ka hana shi tasiri a cikin zukatan mu, Allah ka hana shi yadda zai fi ƙarfin mu mu bi shi, mu aikata abin da za ka yi fushi da mu. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ka tsare mu daga dukkan abubuwan tashin hankali, kashe-kashe da ake yi a wasu wurare, da sace-sace, da kame ɗan adam a nemi kuɗi, da kuma rashin zaman lafiya da wurare da yawa. Ya Allah, ya Allah, kai muke roƙo kai mana maganin wannan lamari. Allah ka ƙarfafi shugabanni, ka taimake su akan maganin wannan lamari. Allah ka sa abin ba zai fi ƙarfin su ba. Allah kada ka ba su da dabarar su. Duk abin da zai jawo ai maganin wannan tashi hankali, Allah ka tabbatar mana da shi. Duk abin da kuma zai sa abin ya ci gaba, Allah ka kaɗe shi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tambayoyi. Wannan yana cewa menene wannan? Da Allah a yi jan hankali musamman game da ma'aikata a game da kuɗin ruwa, domin na ga ma'aikata a jihar nan ta Jigawa suna ta gaggawa akan loan da CBN zai ba su, kuma alhali akwai interest na 6%. To ai akwai hanya tana nan ta fito, insha Allah za a bayyana ta ba da dadewa ba. Wasu bayan Allah sun yi ƙoƙari, CBN din zai fitar da wani tsarin karɓar bashi din wanda babu interest a ciki, kuma gwamnati ta ba da izinin yin hakan. An sa malamai sun fidda abin nan tsare-tsaren da criterion da komai, kuma an sha Allah yadda abin zai fito ba tare da wannan ɗin. Da haka wanda yake da riban nan, mutum ya ƙoƙari ya haƙuri kada ya karɓa. Allah ya tsare mu. Insha Allah sun ce ba da dadewa ba. Wannan yana cewa, malam, menene hukuncin wanda zai zo masallaci da wuri sai ya sa littafi ko wani abu don samawa wasu wuri a sahun farko, kuma ga wasu sun zo da wuri amma annan wannan ajiyar ta hana su shiga sahun? Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ko misali kana da wani aboki kun saba zama kusa a wurin karatu, to kai sa yayi ƙoƙari yadda kake zuwa da wurin shi ma ya zo da wuri. Amma babu, ba daidai ba ne, haƙƙi ne masallaci ba mahallin wani ba ne. Zaka bai kamata ya zama wani ya zo ya rasa wuri a ce wannan wurin wane ba ne, kuma wanan bai zo ba a lokacin. Ba a yin haka, da Allah a daina, saboda shi mahalli na kowa ne, musamman wurin da ake tsere. Ana taɓa ku labarin a Maka da Madina, wasu irin manyan masu kuɗi ɗin nan har hayar irin mutanen mu suke, don ba za ka ga wani fari yayin na sai irin namu, sai baƙaƙe namu masu neman riyal. Za ba mutum riyal 400 ya zo tun ƙarfe 3 na dare, ya zo sa sajjada ya shimfiɗa ya zauna ya ta nafila kamar shi ne mai wurin. Sai an kira sallar asuba sai zara jiki, sai wani Alhaji Balarabe ya zo ya hau kai kawai, shi kuma ya ɗauki 400nsa ya soke. Allah ya sauke. Haka ya ci gaba yake cewa haka kuma akwai sauraron ya ce haka kuma akwai wanda ya cancanci zama a sahun gaba da akwai wanda kuma bai cancanta ba. Ba sahun gaba gaba ɗaya ba. Tambaya yake cewa akwai wanda suka cancanta zama a sahun gaba, akwai kuma wanda ba su cancanta ba. Bayan liman mubasharatan akwai wanda suka cancanci zamansa, ya zama cewa su ne a bayan liman wajen karatu saboda ta da shi a sallah ko makamancin wannan.
Ya amma in ba wannan ba, duk wanda yake ko dan karatu ne, to mutum shi zai daure ya zo gaban da wuri dan ya samu inda zai zauna ne. La'alla na san irin wannan abun ana yin sa a wuraren karatu, a wuraren karatu da yawa a majalis ana yi. Wani akwai waɗanda yake ko makusantan mai karantarwar ko kuma wanda da'iman cikin ɗalibansa na kusa, lalle su samu wuri kusa. To yana da kyau su daure su zo da wurin, maimakon wani ya zo ya zauna kuma a zo a ta samun saɓani, don a shar'ancen babu dalilin sai an yi haka ɗin. Amma kuma alhamdulillah kwaɗayinsu shi zai sa dama ya zama cewa da wuri ɗin suke zuwa, ma wani za su tayar ba. Babu dalilin a tada wani a ce nan wurin wani ne da ya saba zama, don haka tashi a bashi wuri, ba a yin haka. Masallaci a shar'ance babu wannan, haka a daure dai. Amma kuma in misali saboda girmama mutum ko kuka ware kuka bashi wurin ya zauna, wannan ba wani abu ba ne, kuma ba laifi akai ba. Amma kada mutum kuma ya zo daga dara ya ga littafin wani ya ture shi ya share, ce ai an ce mana ba dalili, don haka kawai shi ma kuma wannan hanyar ba hanya ce ta maganin abubuwa ba. Da Allah mun magance abubuwa da ladabi. Allah ya kyauta mana. Barakallahu fiik. Wa alaikum assalam. Na'am? Halaccin ne? Na'am. Sabbi? Eh, gaba ɗaya? Duka ji an ji? Yawwa. Na'am, duk an ji su. Sai a ɗan ji wasu. Ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi. Ya zo a hadisi akan ji irin wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci, amma ba koyaushe ba. Ya amma a yanzu ɗaliban ilimi abin da suke ɗauka, wasu sai su fahimci wannan kamar sunna ce cewa yin haka. Yawwa, labari ake bamu cewa an kan ji wannan abu wani lokaci, ta haka sahabbai suke gane ayoyin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Sukan ji aya ɗaya biyu haka, amma mutum ya ɗauka kullum sai ya sa an ji, to ba haka fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Yau shi ba haka yake ba. Malam Muhammad Al-Mukhtar Shinqiti na taɓa ji yayi wani tambihi akan wannan mas'alar, ya kai minti 5 yana da sai ya ce mutane yanzu gaba ɗaya sallah ta sirri duk ta koma a bayyane, shi wannan ba daidai ba ne. Yau sai ka ji ana ta jin abin da mutum yake a loudspeaker. Yauwa, wani tunda loudspeaker kusa take da bakin liman, to kuma in har zai irin wannan abun kullum za a yi ta ji, to ya zama sirrin fa ba zama ya bai israri ba, izhari ne. Yawa, yana da kyau da Allah ya riƙa kula da haka. Yau ba kar ka ɗauki abun wai sunna ce kullum. Yawa, amma ahyanan aka ce akan ji. Me ma'anan ahyanan? Yawa, sa'i sa'i. Yawa, amma mutum ya zama maka kullum sallar azhar sai an ji mai ka karanta, ba hakan ake nufi a hadisin ba. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam.
A wannan mahallin da malam kamar da wannan akwai wannan yankunan sallah da shi kamar azkar da ake cikin salloli za ka dinga zikiri yana bayyana.
Eh. Duka ɗin duk wannan a asirce ake yi. Yawwa, asirce ake yi. Akan ji wani lokaci ɗan kaɗan kaɗan ɗin irin wannan, to duka ya zama ahyanan, kada a saba da yinsa koyaushe. Eh, ba daidai ba ne. Wani lokacin mutum ya saba bai san ma yayi ba, sai har ya manta ya ta yi kuma. Eh, kuma ba a mantawa da abin da ba a sabawa da abin da ba daidai ba. Eh, duk yadda ka saba kai ƙoƙari ka daina.